Zuwa gare shi. Naka shari'ar musulunci ta baka ɗan da duk matarka ta haifa, iyakacinta kenan. Matarka ce kuna tare, sai ta yaji sai ta tafi, bata dawo ba sai bayan shekara 5, sai ta dawo da 'ya'ya biyu. Shari'ar musulunci tana ce maka alwaladu lil firash, 'ya'ya naka ne. Shikenan. In ka ce baka karɓa ba, shari'ar musulunci ba za ta ce dole ba, sai ta ce ayi li'ani. Matarka ce sai ta samu taɓuwar hankali, sai ta bi daji, bayan shekaru sai aka ganta da 'ya'ya, tana nan dai cikin aurenka, alwaladu lil firash. Eh, shari'ar musulunci kenan. In baka karɓa ba akwai mafita. Alwaladu lil firash nake fassara ma. Malam yake cewa wala ibrata li shibhihi bi ghairi sahibihi. Shari'ar musulunci ba ta lura da cewa bai kama da kai ba, saboda ya tabbata a cikin hadisi, al-Imamu Ahmad da Imamu Tabarani da Ibn Majah suka ruwaito, manzon Allah ya ce idan mai gida ya sadu da matar shi, wannan ainihin mani nashi zai biya kewaye dukkanin dangin shi, sannan wannan mani nata da nashi zai bi zai kewaye dukkanin ainihin danginta. To kaga yanzu wannan na daga cikin abin da muke faɗi. Idan aka zo maganar shari'a sai yadda. Lokacin da mai gida ya sadu da matar shi, Allah ya kaddara wannan saduwa za ta haifar da ɗa, wannan mani zai kewaye dangin shi da danginta. To kaga garin kewayawa za a iya ɗibo kowane irin dangi daga cikin dangin da suke da rai a yanzu ko waɗanda ba su da rai. Ku karanta wannan, yana nan a sharhin hadisi na 4 a cikin littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya gafarta mishi. Dan haka dan matarka ta haifi ɗa wanda bai kama da kai ba, bai kama da danginka ba, bai kama da duk wata haula taku ba, to baka da dalili cewa to wannan ɗa gashi bai kama da kai ba. Zai iya yiwa kai dogo ne, duk danginku dogaye ne, ta zo da ɗa gajere. Zai iya yiwa dukkanku gajeru ne, duk danginku kaf da ka sani gajeru ne, ta zo da ainihin wani ɗa dogo. Zai iya yiwa fari ta zo da baƙi, zai iya yiwa baƙi ko makamantan haka, saboda ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ya riƙo ɗa baƙi sitik ya zo gaban Annabi ya ce kaga abin da ta haifa. Manzo Allah ya gane me take nufi, me yake nufi, kaga abin da ta haifa. Manzo Allah ya ce me kake nufi? Ya ce ni ga ni iri na, ga ta irinta, amma gashi ta haifo min bakin ɗa. Sai manzo Allah ya ce zauna, kana da raƙuma? Ya ce waɗanne iri? Ya ce jajaye. A cikinsu ba wani kala? Ya ce akwai baƙi. Ya ce wannan baƙi ya aka kake jin ya faru? Sai ce la'allahu naza'a irqan, mewa ya gado wani kaka nashi. Sai ce la'allab naka naza'a irqan, kai ma haka, mewa ɗanka ya gado wani abu. Ku dubi yadda muke jama'a yanzu nan, yadda muke cikin ɗakin taron nan, dukkan mu baƙaƙen fata ne, amma iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. In ka je ka ga Larabawa haka, in ka je ka ga Turawa haka. Saboda haka ba hujja ba ce saboda matarka ta haifi ɗa bai yi kama da kai ko bai yi kama da danginka ba kai musu. Shine malam ya ce ba a lura da wannan ko ɗaya.